Idan kwai ya ce zai kara da dutse, shi dutse saboda sakarci ce da Allah kwai haƙuri. Abin da nake nufi da karawa anan, ku fita ku je ku yi zaɓen mana. Da musulmi suka ce a yi muslim muslim suka tsaya, Allah bai tabbatar musu ba. To nan ɗin ma haka za ku yi muslim muslim a jihar Kaduna.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Na'am.
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
Wallahu yu'ayyidu, tsaya wurin. Allah ya ce cikin mutane biyu, kun ga ai Allah ya buga muku misali. Babu irin komajin da kafiran ƙasar nan ba su yi ba. Sai mun nuna muku ba ku isa ba. Su ba suna maganar jam'iyyar siyasa ba ne sam, suna maganar musulunci sai an ga bayan shi. So wanda kuka tsaya ai wani nawa ne, kai ba ƙauye ne. Mu maganar da muke yi ba ta 'yan takara ba ne, addininmu ne aka ce za a yaƙe shi. To sai mu tsaya mu ƙar. Saboda haka ku tsaya ku maimaita wannan muslim muslim ɗin, kuma ku taimaki musulmin Taraba, Allah ya ba su nasara. Da duk inda kafirai suka zare ma al'umma annabi takobi su faɗa da shi, musulunci ba a yaƙan shi ai. Za ku sha wahala ne kawai, domin abu ne daga Ubangiji. Kar ku je a baku wani kuɗi ko indomi ko kwalin bula ko sai da antikiti. Yau indomi wa ke ci indomi? Indomi ko indoyu? Ba wani sa. So be very careful. Ku je ku yi voting wisely. Kar ki abinda Allah zai tambaye ki. Ki je ki tabbatar da musulmi da musulmi shine hakikanin adalci. Masu zuwa suna ma'ainin kafiran Kaduna campaign, za mu maida muku haƙƙinku. Haƙƙinku shine su kashe musulmi a Gonin Gora ko shine haƙƙin da za ku maida musu. Su ma mai ma'aikatu, in mai ci gona ya ɓata muku rai, to musulunci ne ɓata muku rai. Kar mu zamanto marasa tunani. Ki yi abin da Allah zai tambaye ki, ki kasa bashi amsa. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku dace, Allah ya yi mana gata duniya da lahira. Waɗannan yara da aka yi musu aure, Allah ya ba su zama lafiya. Anan za mu tsaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da kuma tasaulat? Faddal, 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 faddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya biya malam bukatunsa, ya kare mana su, ya maida malam gida lafiya, ya ƙara musu malam ƙarfin gwiwa da juriya, ya sa mu haɗu gaba ɗaya cikin aljannatul firdaus kuma cikin lada, ya kare malam iyalin shi da harkokin shi gaba ɗaya, ya ƙara tsare mana ƙwaƙwalwar malam da ilimin shi, ya ƙara tabbatar mana da shi. A taƙaice akwai 'yan tambayoyi, sai dai suna da yawa, lokutan suna da ƙaranci, amma za mu karanta abin da ya sauwaka. Farko akwai makocin wannan makaranta, wannan senta tamu mai albarka, da Allah ya shi rashin lafiya. So ana roƙon 'yan uwa gaba ɗaya sashi addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne, ya dawo masa da lafiyansa, da sauran 'yan uwan musulmai da ba su da lafiya da iyaye baki ɗaya da malamu. Wata ma munasabar hakan ta ce ɗanta bai da lafiya, bai jin daɗi, tana roƙon jama'a sa ta a sa wannan ɗan addu'a, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya, ba mu ikon bauta masa da yin karatu da wannan lafiya kuma da aiki da karatu. Tambaya na gaba, aka makallon.
Faddal.
Take cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, dan Allah menene hukuncin sana'ar POS?
Ita sana'a, Hausawa suka ce sa'a. Sana'a sa'a. Idan kika ce POS shine wurin da aka yi cinikin, point of sale, haka dai suke cewa. POS tana da ma'ana guda uku. Ku ji da kyau. Idan mutum ya ce, a takaita magana da Allah, sai kika ce Kika ba ɗanki kati na cire kuɗi, ba shine ATM ba? Je ka POS ka je ka ciro min naira 10,000. Mai POS ce da ke to 10,000 nan a duk 10,000 za mu cire naira 100 ne. Haka ake a baya ai. Ki cire an miki aiki ki biya ladan aiki. Menene haram an? Wannan ya halatta. Neman abinci ne. Kuma idan ma suka ƙara suka ce to saboda akwai ƙarancin kuɗi yanzu nan, to gaskiya mun ɗaga farashin. Duk 10,000 ki kawo 500. Ruwanki ne ki ce kin yadda ko ki ce bai yadda ba, amma dai halal ne. Amsa ta farko kenan. Amsa ta biyu, POS lokacin da aka ce za a rufe karɓar tsofaffin kuɗi, sai mai POS ya ce to yanzu abin da za a yi, kawo 10,000 tsohuwar naira a baki 9,000, ta wani haramun ne. Saboda an samu fifikon kuɗi, kuma a shari'ar musulunci ba fifiko tsakanin kuɗi da kuɗi, naira da naira ba fiko. Amma za ki tafi misali Saudiya umra, kika ce ga naira miliyan 10 a bani equivalent na wannan kuɗin a riyal, to dole san bambanci saboda kuɗin ya bambanta. Amma nan kuɗi da kuɗi ta hanyar POS ka ce kaɗa, wannan haramun ne. Allah sa kun gane. Na huɗu ko na uku ta POS da shi ma bai halatta ba sai inda larura. Idan kina son mai harkar canji kika tura mai misali naira miliyan kaza, ya turo miki riyal na Saudiya, to in dai canjin kuɗi ne dole ne a yi hannu da hannu. Ki aje mai naira ya baki riyal. To sai aka waye gari a yau babu kuɗin, ko ba haka ba, babu yadda za ka samu kuɗin yau. To ya za a yi? Sai suka ce to so muke mu baka kuɗin hannu da hannu, amma ba zai yiwu ba. Yauwa za mu turo maka naira, kai kuma ka mana riyal. Saboda to wannan ya halatta saboda larura. In ba haka ba laifi ne. Saboda haka idan harka POS asali ai ciniki ne, point of sale, haka dai suka ce manan POS. Saboda haka na zo na sai pure water a wurinka, ba ni da kuɗin da zan baka, ba ni da cash, amma ga kati na, a sa a cire kuɗinka, shikenan. Nan babu dalili ka caji wani abu, saboda yanda ka amfana da kuɗi neman amfana da kayanka ai. Kun gane ko? Amma abin da ya shafi ka je kamar yadda na faɗa, a cire maka, a caje ka abin da aka yi, shi wannan ciniki ne ba laifi ba ne. Allah ya sa kun gane. Ina tambaya ta gaba? To ina yake shi mai tambayar?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wannan take cewa malam, akwai laifi idan canjin kuɗin da mai gida ya bayar aka ajiye shi aka yi wata hidimar da ta taso ta gida, akwai laifi cikin haka?
Eh, da laifi. A'a, ba laifi. Na ba ku harshe biyu ko? Idan tsakaninki da mai gidanki akwai fahimtar juna, har ya ce miki wance duk abin da ya rage na ma bar miki, ki kasafin gida, kin ga ba matsala. To a'a, ba laifi kenan. Idan ko ya ce duk abin da kika yi cefa ne ko ficika ta rage, aje min kayana, to bai halatta ki cinye, dan kar a yi fitina. Amma ni a fahimta ta akwai mai gida ma da zai zama mai hali irin wannan. Ya ku mazaje, ya kamata abin da kuka bari na cefa ne duk abin da ya rage dan Allah ku ce kun bar matanku. Wallahi alkhairi ne. She mata wance kaga ta kula da gidanka da 'ya'yanka da girkinka. Haba jama'a, dan an yi cefa ne abu ya rage kuma ka dinga faɗa, ka bar mata mana. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Amma in bai yadda ba, to dan kar san fitina ki ce to ga kuɗinka, an zauna lafiya. Amma maza ku canza ra'ayinku in kuna irin wannan halin. Aina.
Allah khair. Mai gaba ya kawai ta ce malam Allah ya ƙara lafiya.
Da tsawon rai. Yaya azumin Rajab da ake yi? Wasu malamai suna ba dole ba ne, amma wasu suna yi. Menene hukuncin malamai, zantukan da malamai suka akan haka?
Wallahi magana mafi kyau game da Rajab, babu asalin wannan azumi, babu shi. Kusan wahalar da kai ne kawai. Kunga ita fa ibada ka'idar ta tara sharaɗi guda uku. Farko, an ce ka yi. Duk ibada sai ta tara condition, sharaɗi guda uku. Farko, al'amru biha. Na biyu, an takuna al'ibadatu ala sunna. Na uku, an takuna li ajlillahi ta'ala. Yanzu misali, muna zuwa sallar Juma'a domin Allah ne ya ce mu je Juma'a. Za mu yi azumin Ramadan, Allah ne ya ce mu yi. Aikin hajji ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Kenan duk ibada number one, sai idan kana da umarni an ce ai ɗaya kenan. Na biyu, yaya annabi yayi? Na uku, don wa kai? Azumin Rajab manzon Allah bai yi ba, ba sahabin da ya ce ai. A ƙashin gaskiya ma Ibnu Hajar sai da littafi mai suna Tibyanul Ajab fi ma ja'a min siyam Rajab, ce abin mamaki mutane su wahalar da kansu kan azumin Rajab. Azumin Rajab ba shi da asali. So duk wani malamin da ya shiga rediyo ya ce ayi, ya dai faɗa ne kawai, dan ba zai iya kawo hadisi da inganta. In ya kawo hadisin rubabbe ne, bai inganta ba. Kai abin da ke da dalili, ba mara dalili ba. Allah ya sa kun fahimta da kyau. Kaga mutum ya yi Rajab kwana 30, Sha'aban 30, Ramadan 30, kuma ina ma da annabi ne ce ai. To Allah ka samu dace.
Jazakumullahu khairan. Ta ce wannan, assalamu alaikum. Malam, shin da gaske ne sayan wa mata magani kyautatawa ne, ba dole ba ne akan miji? Magani na rashin lafiya, na fahimci.
Duk mace tana buƙatar mi'ara guda huɗu. Duk mace taka ta aure, matarka tana bin ka bashi mim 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 guda huɗu: maskan, mat'am, malbas, mabit. I repeat, maskan, mat'am, malbas, mabit. Kai, guda biyar ne ma. Na biyar, mu'amala. Muna kiransu quintuplet mimun. Mi'ara biyar. Maskan, dole ka bata matsuguni, haka ne? Mat'am, abinci. Malbas, tufa. Nawa kenan? Mabit, ku kasance a shimfiɗa ɗaya, shine mabit. Na biyar, mu'amala mai kyau. Yanzu matarka ta kwanta ba lafiya, ka ce ba ruwana? To waye ke da ruwan? Kaddara ka auro ta, ka kawo ta garin Kaduna, yar Enugu ce, musulma ce, ta musulunta, ka ce ba ruwanka? Ai ba mu'amala ba ce mai kyau. Da ka sayo wa matarka magani, ba ta da lafiya, ko da malamai ba su nassanta a matsayin wajibi ba karara, a to shikenan, je ka, ba ta da lafiya, sai ka zura mata ido. In ku har haka ne, lokacin haihuwa ka batta ta ci gaba da nukurkusa, naƙuda ta kashe ta, ka ce ba ruwa, zan kai ta asibiti ba. Ai ba wanda zai amince da wannan. Kuna fahimta ta? Akwai wani abin da maslaha ma ta wajabta. Yanzu kamar matan da ke cewa to ina ne aka ce ne maka girki? Yanzu kai saboda Allah, ya je ya nemo abin da za a ci, ya sha wahala, girki ba za ki ba? Kika ce ya ai ba dole ba ne. To ya kamata yi? Yanzu ke za ki so mijinki je ci abinci a waje? Ai duk matar kirki ba ta son haka. Duk mace ta zauna ta yi girki baka ci ba, a wurinta kamar rashin mutunta ta ne. Ashe maslaha ta rayuwa ta wajabta maka da haka ka sayo matarka magani, ai wajibi ne. Amma idan kina da dukiya, sai ki ce mai gida na ɗauke maka. Shi yasa ma ina ba mata shawara, wata rana ki bugi ƙirji ki ce ka ga mai gida, cefanen wata guda na ɗauke maka. Allah ku zai yi ko? In wata guda ya yawa, to ki ce ainihin kwana 3 zan yi cefane. Wallahi alkhairi ne. In ba za ki iya ba, Ce ne to yau ce fanan yau na ɗauke maka. Kowa gwargwadon ƙarfin shi, ki ce ai na ɗauki adashi kuwa na ɗauke maka abin nan, ragon laye bana ni zan sayo. Dan Allah zai yiwu? In kina da hali zai yiwu? Zai yiwu? Amma kuna yi? Na'am? Ana yi ko? To madalla, Allah ya ƙara yi. Allah ya sa a dace. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan ta ce, assalamu alaikum. Malam, dan Allah tambaya ta ita ce, menene hukuncin sa niqabi ga mace budurwa? Kamar mata aure ce ko malam yaya abin yake? Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin. Idan kika ce menene hukunci, a gun malaman usulul fiqh suna da abin da suke kira al-ahkamu taklifiyya al-khamsa. Ko dai abin nan wajibi ne, ko dai mustahabbi ne, ko haramun ne, ko makruhi, ko kuma bas mandubi ne, ko ja'izi. Shi sa niqabi, ma'anan niqabi abin da ke rufe fuska, daga tanaqqaba ta tanaqqabu niqaban. Da fata an gane ko? Malamai sun kasu gida biyu akan wannan fatawar. Da yawa daga cikin malaman Saudiya suna ganin wajibi ne kawai. Imam Al-Albani yana ganin ba wajibi ba ne. Su suka ce to ai matattaran kyau abin da ke fisgar hankalin mutum ai fuskar ne ai. To a rufe saboda gudun fitina mana. To in ku har wajibi ne ko mustahabbi, baka da bambanci tsakanin mace da budurwa ai. In fact, budurwa ma sai fi ƙarfi a kanta. Dan ita ce kila take da ƙuruciya, ta iya jan hankali wanda duk ta ga dama ta ji hankalin shi misali. Amma dai magana ita ce ba za mu ce wajibi ba ne, in dai kana magana wajibin da ba an yi haramun ba. Amma tuwon girma miyan shi nama ne. In an yi an kyauta, an yi ibada, kuma na ƙarfafa gwiwa a yi. Muhimmin abu ne 'yan matan mu ku ci gaba da riƙe niƙabi saboda adireshin mutunci da kamala ne. Amma wanda ba kya cewa ta yi fasikanci wanda ba ta yi ba, la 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 la. Amma kan mutunci ne da kamala da muruwa da kuma kare kai. Ina fatan gane ko? Ayar da malai karanto, Allah ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafurur rahim. Wannan surar da muke ciki aya 59, su rufe jikinsu kirif, haka zai ba da dama a san a masu mutunci ne. So koda ta ba fuskar ta baka cewa ta rufe jikinta misali. Amma in ta niqabin khalas. Amma kuma ki sani akwai inda sa niqabi kuma an haramta miki shi lokacin aikin haji. Da ma za ki rufe fuska ba lokacin aikin haji. Babu tanaqqub, ba ma za ki sa ainihin safa irin ta hannu ba. An gane? Saboda haka zamanin fitintunu, sa niqabinki mutunci ne, kamala ce, muruwa. Da an ganki an san ya mutunci ce. Amma dan bata sa ba, baka cewa ta yi haram, ta yi abin da ya zama. Saboda haka mu muna tare da fatawar Imam Al-Albani, ba wajibi ba ne, amma muhimmin lamari ne. Albani da ya ce ba wajibi ba, iyalansa ba su taɓa fitowa babu niqabi ba kuma. To ai kuma haka muke misali. Mu ci wajibi amma kuma ba ma barin yara su fito babu niqabi. Ba tare da kuma wajibi ba ne, saboda mutunci ne da kamala, cikakken adireshi. Bari in gaya muku daga ƙarshe. Wani mutum ya ga wata mace, wannan na sha faɗa wurare da yawa. Matan nan da niqabi da hijabi, sai ta zo tana neman mota bus za ta hau ta tafi gida, tana kokawa da mutane. Sai ya ce a da ya tsaya sai to ya fahimci, sai ce ai wance ce, wance ce matar makwabci na ce. Sai ce ai bai kamata na batta da wannan shiga na mutunci tana turmutsutsi da mutane kan shiga mota ba, tunda ina da motar nan. Sai tsaye da motar ya ce wance ya kira ta, sai ta wace zo in kai ki gida. Ya kyauta? A wannan gabar da kuka ji ya kyauta? Ya buɗe ƙofar baya, ba ƙofar da yake ba, ya shigo ne kai ki gida. Yana kai ta gida, ya ajiye ta tafi abin shi. Me ya hango? Niqabinta da muruwa da kamala. Amma daidai lokacin da ya aje ta, sai wata mace ta leko, sai ta ɗauki waya, sai ta gaya wa matar shi wannan mutumin da ya ɗauko ta, ki mai da hankali, yana neman mata. Kaji ko gulmawiya, shaidaniya, gulmawiya. To.
To inda Allah ya taimaka ta ce, to ina ruwanki? Ina ruwanki? Kika sani ko matarsa ce a ɗaya gidan? Kika sani ko ‘yar uwarsa ce ta jini? Ki kiyaye ni. To kun na shigo muku da wannan ne kawai a ɓangaren saboda niƙabin nan da ya gani da mutuncin. Kuma na biyu, Allah ya taimaki ita wannan matar ta watsa mata barkono a fuska, ta yi aiki da faɗin Allah a aya ta 6 a Sura 49, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman jahala fatusbihu ila ala ma fa'altum nadimin. To wannan shine matsayin hijabi, abu ne mai daraja, mai muhimmanci. Malamai sun kasu biyu, Saudiya ga abin da suke malaman su da yawa, Imam Al-Albani ga fatawar shi, amma all in all mutunci ne, kamala ce, muruwa. Ko sau ɗaya kike jarraba mana, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. To, saboda yanayin lokaci an yi magana akan a haƙuri a dakata haka, sai dai mutane guda biyu da suka nema addu'a na rashin lafiya a iya sa su cikin addu'a mu da za mu yi yanzu na tashi gaba ɗaya, wadda ɗayan tana fama da spinal cord kusan shekara 3 kenan, ko ruku'u ba ta iya yi, fatan Allah ya ba ta lafiya da mata lafiyar ta cikakke. Sa'an nan ɗayan ita ma tana da buƙata ne wurin Allah na alkhairi take neman yan uwa sa ta addu'a, Allah ya biya mata wannan buƙata, Allah ya biya mana baki ɗaya. Da masu bukatan aure ma duk sun rubuta, miji na gari, Allah ya biya buƙata ya kawo na gari. Wannan shine a ƙarshe a gurguje zai zama gaba na ƙarshe cikin wannan zama namu. Muna fatan Allah ya biya mana bukatun na alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da malamanmu, ya dawo mana da su wani lokaci ya maimaita mana baɗin baɗaɗa. Saboda irin wannan haɗuwa mai albarka, ko shakka babu akwai fa'ida sosai, kuma za a yi shekaru. To ga sun ce da azumi suna neman alfarma, insha Allah za a shigar cikin da'awa kwamiti, za a yi bayani insha Allah. Akwai wasu ma masu biyan neman biyan buƙata, Allah ya biya mana baki ɗaya. Insha Allah za mu ga yadda za a ƙara mai, saboda akwai alkhairi. Wanda suka rubuta sun samu fa'ida, wanda ba su rubuta karatu ba su yi ƙoƙari su bi wanda suka rubuta su yi jotin, saboda kafin azumi kin yi muraja'an abubuwan da aka yi, yau da kun san malam karatu ne gaba ɗaya ke haɗawa da kuma tarbiyya. Allah ya sa mu dace. Allah mai da malam gida lafiya da aran alƙali, Allah mai da su lafiya gaba ɗaya, da sauran masu ɗauka da sauran yawa baki ɗaya. Wannan wuri Allah ya ƙara mashi albarka, da shugaban wuri Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya, ba mu ikon kuma aiki da lafiyar namu baki ɗaya. Sai a ƙarshe akwai musaffa wanda shi ma munasaba ne na wannan aure na yaran darekta.